Thunder Blowers Online TV.
Top Age on the
Thunder Blow.
Zan iya tuna ga azumi da kuka je gidan gwamna, wurin daga cikin issue da kuka yi da Labour da gwamnati aka yi agree shine cewa IGR ɗinmu har yanzu mun kasa dai matsawa gaba. Kuma matsalar nan ba ta rasa nasaba, har yanzu dai muna dogaro ga magana PAYE. Kuma muna da revenue generating agency sama ga guda 70 a jihar Zamfara. Amma idan ka dubi mai suka remitting ƙarshen shekara, abun zai ɗaure maka kai. A matsayin ku na Labour, wanda ku kuna dogara bisa ga revenue, because da wanda an, yes, biyan albashin ku ya dogara ga revenue. Yes, tunda sai akwai revenue aka iya biyan ku.
To go ahead. Kare.
Sai akwai revenue za a iya biyan ku.
Kare.
Because wani irin abu za ku yi ku taimaka ma gwamnatin jiha na ganin cewa wa'yan ga leakages da ake samu a revenue generating agency, wanda kuma ma'aikata na gwamnati suna ɗaya daga cikin wanda aka zargi wajen taimakawa wajen leakage na revenue da ake samu, an kai ƙarshen shi domin a yi enhancing abin da ka shigo ma asusun jiha, domin kuma idan aka yi implementing wanga new minimum wage ɗin, abun ya ɗore sustainably ba tare da an samu matsala ba?
Thank you. Na gode da wannan tambaya. Na farko dai ina zan hankalinka da faɗa maka. Something to do with salary ba ruwa ne da internal generated revenue. Daga consolidated account ɗin da ake turo ma jiha ne ake albashi. This is number one. Number two, truth is bitter. And one has to say it. Tsarin da an ka zo da shi na an sa haraji a Zamfara, tsari ne jabu. Tsari ne wanda ba inda zai kai mu sai ga na sani. Yanzu a ce, ka je Kano, mai ƴar ƙurƙura in ya hito da ƙauyensu, akwai station ɗin da zai tsaya ya anshi receipt. In ba haka ba, yana shigowa za a kama shi a mai tara. Kuma in ka je wurin, mai POS ne zai ka ba kuɗi ya tura a account ɗin consolidated revenue account na jiha.
Consolidated revenue
To haka nan mai kanta in zai shigowa akwai amount ɗin shi, mai tirela akwai amount ɗin shi, mai tangul akwai amount ɗin shi, haka mai keke napep. Amma a Zamfara yanzu in ka tai nan bakin titi sai yaro ya bi ka da gudu ya kaɗa, wallahi ya anshi kuɗi ya sa aljihu ne. Sannan in ka dibe shi, wanda ya kamata a ce an taimaka masu sun tai sun yi karatu ne, future ɗin mu ce na ake maltreating. Ka fahimce ni?
Very clear.
Sannan yanzu in ka tai can bakin NNPC ko ka tai bakin hayan wanke ko Lala, wai sai ka iske mutane wai masu icce da haci suka jira su ba su haraji ga hannu.
ko wajen
In dai za mu ta yi haka, we are going nowhere. In ana so a gaya mutane gaskiya, a ɗauko consultant. That was what Kano did, that was what Kaduna did, that was what Lagos did. Mun ba da wanga shawara, an ki ɗauka. To mu ba mu imposing doka. So kuma nan wurin na taɓa wani magana tare da shi Na ce ka zo ka ɗauko, an baka dama, ka samu dama, utilize it.
Chairman na hukuma.
Na ce at your age yanzu, sky is your limit. Amma an zo an ba abu buɗe. Yanzu ka je Kaduna, in baka biyan haraji da babban mota, bari za kai sai ƙarfe 6 ka shigo gari ka wuce. Sun yarda. Amma za ka ga wanda ka biyan haraji ya zo lively ya wuce. In ko an haka
parking tanki akwai parking station kuma sai
To sannan irin hilin da aka Zamfara.
Ga wuri can ma an ba su 'yan tankuna.
Sannan yanzu mu yi magana ma sauke lodi. Ya kamata a ce gwamnati ta zo ta yi wani wuri. Shugaban 'yan kasuwa Balan Bayes ya roƙi a yi mai haka nan. In an kai wuri nan za a yi parking. Kaga wani source of revenue ne, nan za a samu mutane su yi kasuwanci. Wurin nan daji ne.
Multiplier effect.
Ka gani? Sannan duk wanda ya shigo wurin nan ya biya. Wanda zai shiga ya ɗauko kaya ya biya. Ka gane abin da ke nufi?
Very clear.
Sannan kamar yadda gaya maka, I do give reference with Jigawa. An yi lokacin da tattalin arziki ya taɓarɓare, Jigawa wallahi survive on IGR kuma na transportation. Bakin titi suke da titi guda ne wanda ya shiga hita. To nan sun ka aza gate. In ka zo kawai Ka nuna ID, ka nuna license ɗinka, ka nuna vehicle license ɗinka, ba ruwan su da lalacewar mota, ba layin su ba ne.
da Yobe.
In ba ka da su ka biya, ka biya, ka wuce. Amma yanzu ina gaya maka sai ka isko mutum da mota biyar, amma ko guda ba ta da takardu.
Kuma tun da ɗayan wane ne. So in za ka yi wannan ka gyaran revenue, wallahi billahi azim muna iya ba da shawara duk consultant mun shiga da shi. There are so many sectors. Yanzu ka diba yadda aka diba yashi, yana causing zaizayar ƙasa. Ka diba yadda aka ɗiba ice, yana causing erosion. Ka gane abin da ke nufi? Ka diba yadda za a zo da kaya a wuce. In ka ga mota 100 ta shigo Gusau, tirela shidda ce za ta tsaya. Why not you should benefit from them?
Thunder Blows Online TV.
Thunder